Tsintar Aya kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaya zaki iya da mugun shu'umin yaro kamar Bilal, Hafsat? Kada fa ki manta, you are just 17. Murmushi ta tana janye jikinta daga na Mommy. Mom, saura fa 5 days ne 18, so na tashi daga ƙaramar yarinya. After all, Mom, kin manta ina ganewa principal na makarantar mu ya taɓa gaya miki. Kuma ni Mom, you were the one who gave me life back. Then I will forever be indebted to you. Riƙo hannayenta Mommy ta suna fuskantar juna kafin ta ce, Hafsat, ba na so ki shiga shirgin Bilal. Hafsat, ni na san hatsarin Bilal. Baya ga haka kuma ba na so ya nasarar zaluntar ki kamar yadda tun farko yake ƙuduri. Nisa Hafsat ta. Ni mu daina maganar Bilal, Mom. Abin da nake so da ke yanzu shine ki shirya ki je wurin Kairiya ku gaisa. Ba na so ko kaɗan yanda ba kwa maganar nan. Please Mommy, kin ji? Cikin damuwa Mommy ta ce, Hafsat, kunya nake ji, da ido zan kalli Kairiya. But you are still her mother. Mom, you have to let go of the past and face reality. Ba za ki taɓa iya goge abin da ya faru ba, sai dai za ki iya gyara kuskuren ki ta hanyar erasing wannan memory gabaki ɗaya akan Kairiya ta hanyar bata kusanci. Running away from her will only worsen everything. So please Mom, ki je ki ganta. Numfashi mai nauyi ta sauke kafin ta ce, Shikenan Hafsat, zan je. Zama suka ƙara yi, Mom ta ce, Hafsat, akwai wata magana da nake so in gaya miki dama. Ina ta neman ki garin nan ban ganki ba tun zuwa na ƙauyen ku neman ki. Kakarki ta saka ni wani aiki a kanki. Kallanta Hafsat ta yi. Aiki kuma Mom, wani iri? It is about your family, kuma ina kan bincike na samu some informations a kansu. Insha Allah soon enough zaki haɗu da family naki. Murmushi ta yi, Mom, sai na ƙara girma zan je wurin Baba Jere, lokacin ina da matsayin da ba zai iya cutar da ni da wuta ba. Wanda ma Granny, I really miss her, amma kin ga Baba Jere? Allah, I hate him. Kallanta Mommy ta tana dariya. Ba ki da wata alaƙa da waɗannan mutanen, amma dai ba zan gaya miki komai ba sai nan gaba kaɗan. Kallanta Hafsat ta cikin mamaki. Ban gane ba, Mommy. Tana miƙewa ta ce, Kin ga, tashi ki je, wata rana ma yi magana. Miƙewa ta da saƙe-saƙe masu yawa a ranta. Aikin da yake mallakin ta ana ta nufa, amma sai tarar da 'yan aiki. Wannan ya sanya ta ce su bata wuri. A nan ta kimtsa sosai sannan ta fito, bata ga Mommy ba a falo. Wannan ya sanya ta sallama a ɗakin ta domin ta yi mata sallama. Mommy ganin mace ta shigo mata kai tsaye kuma ba neman izini har cikin ɗaki ya sanya ta murgina daga kwancen da take ta yi. Tana kallon ta ta ce, Baiwar Allah, lafiya har nan? Ba za ki jira a falo ba? Murmushi Hafsat ta kafin ta ce tana tafa. Kai Mom, yanzu baki gane ni ba? Cikin mamaki Mom da ta gano murya Hafsat ta ce, Mangalo, wannan shashancin fa? Zama ta yi a kusa da Mommy. Akwai wurin da zan je Mommy, kuma bana so kowa ya shaida ni. Dan ma ban iya mota ba ne da abin ya fi ba da kala. Tsatsare ta da ido Mommy ta kafin ta ce, Bana so ki shiga cikin shirgin masarauta Hafsat. Na yi zaman masarauta har da mugun munafunci da ke tattare da su ya sanya na guje su. Kin san me zaki? Tana gyara zaman madubin idanunta ta ce, Mommy, kar ki damu, ni dai so kawai nake ki min addu'a. Jinjina kanta ta sannan ta ce, Allah Ubangiji ya baki sa'a akan abin alkhairin da kika saka a gaba. Ki ba hankali Hafsat, ke ba 'yar wasan kwaikwayo bace ba. Godiya ta sannan ta fita. A yanzu kam a daidaita sahu ta zuwa hotel ɗin, ganin ƙarfe 5 ya wuce. Ya sanya take ta faman sauri tana yi wa mai napep ɗin magana akan yayi hanzari. Wannan kenan. To Amurkan da ya gama ɓata lokacin sa ƙofar gidan, duk tsawon lokacin da ya ɗauka a wurin sanda ta fito kallon ta yi, amma kwata-kwata bai gane ta ba. Saboda gabaki ɗaya ta sanya rigar sanyi katuwa a jikinta wacce ta taimaka wurin kumbura ta, sannan ta sanya wando ya kai bakwai kafin ta ɗaura katuwar jallabiya a kai. Bayan ta saka socks, sai ta ƙara wa gashin girarta yawa ta hanyar sanya artificial, sannan ta sanya kwalli mai zubin blue a idonta. Gaba ɗaya leɓenta baƙin lipstick ne, sai farin glass tara a idanunta. Komai kwakwarka ba za ka iya saurin gane ta ba. Dan mawushar bakinta da dimples ɗin nan na neman tona mata asiri. Duk da haka sai ta ƙara da haƙorin maka har ƙwaya biyu. Ta kuma sanya wani ƙatoton ɗigon baƙi a gefen bakinta daga ƙasa wanda gaba ɗaya zuciyarsa ta kasa nutsuwa da shi. Amma duk da haka sai zuciyarsa ta kasa nutsuwa saboda yanayin tafiyar da yake da yaƙinin ya san ta kowaye. Don haka bai ɓata lokaci ba wurin bin sa a baya ba, kuma ita da kanta ta gane yana binta duk da a gidan Momi ta bar wayarta da ya santa da shi. Wanda abin wacce abin tracking nashi yake ta nuna masa cewa location na wayar yana gidan da ta bari. Bata ɓata lokaci ba wurin faɗawa kai tsaye cikin hotel ɗin, inda shi ma bin bayan ta yi. Askwane a tunaninsa bata san da shi ba. Kina ɗakin da ta yi booking tun jiya, wato room 12, wanda yake daidai da na 'yan ƙungiya ta karɓa, sannan kai tsaye ta shige ciki. Tana sauke ajiyar zuciya, shi ɗin ma ƙofar ɗakin ya zo ya tsaya, sai kuma ya koma a reception ya zauna. Lokacin da Kariya ta shigo ita ma sai da ta je gidan yayanta Bilal da ya dira a ƙasar jiya ta sauya kayanta zuwa wasu daban saboda neman ɓadda kamarta. Amma ita kam kallon farko ya gane ita ce, sai dai ita kuma ita bata gane shi ba. Don haka kai tsaye saman ta fara hawa cikin sassarfa. Hafsat kuwa fitowa ta wurin balcony ɗin ɗakin da take, ta soma danna wayarta cikin nutsuwa tamkar ba abin da take. Tana nan tsaye Kariya ta zo kusa da ita, ta kira waya daga ciki, wani ya zo ya buɗe mata ƙofar. Duk a haka bidiyo Hafsat ke ɗauka a wayarta a kaikaice. Tana nan har wasu mutane su huɗu suka zo, wanda ganin ɗaya daga cikin su sai da ya kusan sumar da ita. Har lokacin kuma bidiyo take ɗauka, haka suka dinga shiga ciki, sannan ta katse bidiyon ta soma sharce gumin fuskar ta cikin tsananin mamaki da tashin hankali. Shin me yasa suka buɗe wa Kairiya fuskar su? Me zai kawo wannan cikin waɗannan azzaluman mutanen? Me kuma ya kawo Bilal? Buɗe ƙofar ɗakin ta kama ta koma ta zauna tana kiran sunan Aminullah. Tana kiran Aminullah. Kar ki wasa da aikinki da na gaya maki. Kar ka yi wasa da aikinka da na gaya maka za ka yi jiya da daddare, ka ji ko? Baka da matsala, na yi studying komai na hotel ɗin nan. CCTVs ɗin ko babu su a cikin ɗakunan kwanan hotel, sai dai a balcony da corridors, saman stairs da kuma front da back view na hotel ɗin. So please, a aikin nan yadda ya kamata. Babu wata damuwa jiya, an yi an gama, ba mu saurara musu. Ba mu saurara musu ba suka shiga cikin ɗakin dukkaninsu. Bata bar wurin ba har sai da ta ji motsin fitowar wasu, inda ta yi azamar fitowa ta shiga gaban su bayan ta goye small camera a bayan ƙarfen da ke jikin tala ɗinta. Kare ce ta fara fitowa, da alama har kuka ta yi, sannan duka suka fito suna tafi suna dariya suna tafawa. Su su biyar ne har Bilal, ga alamar su ne manya-manyan muƙarraban fada, amma ɗaya daga cikin su mace ce wacce bata san ko wace ce ba. Lokacin take ƙoƙarin ba da ki na ɗakin nata, lokacin ne kuma guy ɗin ya ce, "Hajiya, za ki dawo ne ko kuma kin yi checking out gabaki ɗaya?" Sai da ta saci kallon gefenta inda biyu daga ciki suke, sannan ta ce, "No, zan dawo an jima kaɗan." Yana rusuna ya ce, "Okay ma." Mutumin da ke tsaye wurin ya bi ta da kallo cikin tuhuma, ganin haka ya sanya ta ƙara muryar ta faɗi, ta matso kusa da shi ta kuma cewa, "Zan yi baƙo, a tare za mu kwana yau. Babban kamu ne, a kula da shi idan ya riga ni zuwa. Dan gobe zan koma Abuja, bana so na rasa shi, tare nake so mu koma. Idan kama haka zan baka wani kaso daga ciki." Jinjina mata kai ita ko ta yi amfani da kalamin ne dan ta ji wata yarinya tana gaya masa sirrin take shigowa kenan, su ma suna kasuwanci da wannan. Ɗauke kai wancan gayen wancan yayi daga dubanta, ita kuwa ta hanyar waje tana waige-waige. A ranta ta ce, "Wannan masifin da me suka kama? Kowa ma ba shi da gaskiya a duniyar nan. Kada ka yarda da kowa, kowa maƙiyinka ne." Tana barin wurin kai tsaye a daidaita ta gani faki a wani waje yana gyaran canjin hannunsa, ya ce ba tare da ya kalle ta ba, "Hajiya, tafiya ne?" Faɗa kawai tana sauke gwaron numfashi, lokaci ɗaya tana ƙoƙarin janyo wayarta daga jikinta don kiran Aminullah. Ɗagowar da za ta yi kawai wani ya kunno kai cikin keke napep ɗin, kafin ta yi wani yunƙuri har ya rufe fuskarta da farin ƙyalle. A ɓangaren Hamad kuwa, tunda waɗannan mutane suka fara shigowa, sai gaba ɗaya Hamad ya bar reception ɗin, saboda shi ma ba wai ya fito haka kawai ba ne ba. Tsaf cikin motarsa sai da ya sauya kaya zuwa wata matacciyar yadi da hula. Kayan dauɗa jikinsu kaɗai ta ishe su. Gaba ɗaya ya yi dressing irin na mai garin ƙauye da wani karkataccen madubi. Ba yau saba ba saja irin haka ba. Dan ko gaba ɗaya motar da yake kanta ba wacce aka san shi ba wadda aka san shi da ita bace ba. Wata iriyar Starlet ce mai sanya ciwon jiki, gaba ɗaya rawanin da ke kansa ya wani cukurkuɗe wuri ɗaya, gashi a karkace. Wannan shirin ba ƙaramin ɓatar da kamannin sa ba fiye da yanda ya kawar da kamannin Hafsat. Shi kanshi shirin barin wurin yake, don haka kusan a tare suka shiga abun hawa. Ita ta hau napep, shi kuwa ya shiga wannan karɓaɓɓiyar Starlet ɗin da nake da yaƙinin ta girme wa shekarun haihuwarsa. Kallon mata yake da ta shige napep ɗin. Tun ɗazu mai napep ɗin yake wurin bayan an masa bayanin wani abu an nuna masa a waya, kuma wanda ya bi bayan matar ya shiga napep ɗin ba wai tare suke da matar ba. Sannan kuma ya ga yana wata magana da mai napep ɗin kafin fitowarta. Kenan fakin ɗin nata ne dama ita ake jira, dama motarsa a kulle take. Haka yasa ya azamar zuwa domin ya yi overtaking nasa, amma me sai ya ga matar ciki wuyanta ya tafi baya kamar matacce, har mayafinta ya zame baya. Sai da wata mota ta shiga ta tashi bugun nashi motar sannan sai ta kansa. Mai napep kuwa zuwa yayi da azama ya wuce suna ta sauri kamar za su tashi sama. Wannan ne ya ƙara abin ƙaimi a zuciyarsa, ya ce lallai sai ya ga inda suka dosa. Sanda ya bi ta ɗayan layin da ya ajiye motarsa ya fakin, Wannan ya fakin wannan motar, sannan ya shiga tsakanin gautar ya tsallaka ya ɓulla ta wannan layin da ya fakin a cikin motarsa ta alfarma, ya sauya kayan jikinsa nan ma. Sai da ya farashin guest house nashi ya shiga ya ajiye wannan motar, sannan ya fita da wata motar ta ƙofar bayan masarautarsa. A sukwane tamkar zakin da ya shekara bai ci nama ba. Kai tsaye part ɗin Kairi ya nufa, a can ya tarar ta dawo. Kallon ta ya sosai sannan ya haska mata wayarsa. Ta karanta abin da yake nuna mata, sannan ta kawar da kai tare da cewa, "Anguwa na je." Cikin fusata ya kuma rubuta mata, "Yaushe kika isa ki je unguwa ba tare da izini na ba? Kuma unguwar wurin wa? Wa kika sani a garin?" Tana gama karantawa ta kalle shi. "Ajiye ni kai ko kuma kai ne raina yake hannunka? Ka ga Hamud, don Allah ka shafa min lafiya. Abin da ya ishe ni ya ishe ni." Fusata yanzu kam ya matso kusa da ita a harzuƙe. Ita kanta ta yi mamakin yanayinta. Tunda suke yau ne rana ta farko da ta hango masifa haka a idanunsa. Matsayi ta har jikin bango, amma bai ce mata cikanki ba. Kawai ya tsatsare ta da manyan manyan idanuwansa da suka canza launi. Rintsa idon ta cike da tsoro. She really need a shoulder to cry on. Me yasa yake mata faɗa haka? Gaba ɗaya mahaifiyarta ta janyo mata mummunan taban da zai illata rayuwarta. Menene amfanin wannan mugun aikin da ta aikata? Akan me Bilal zai ji wannan matakin na tona mahaifiyarta asiri? Zuwa wannan lokacin gabaki ɗaukan da take so ta yi tun ɗazun bai zo ba, sai yanzu ya wanke mata fuska duk da idonta a rufe yake. Da yadda ta so ta haɗe kukan nata, sai da ya zo da iyakacin ƙarfinsa. Kukan ta saka sosai wanda ya sanya yayi kasake kawai yana kallon ta cikin mamaki. Maganarsa ce ta ɓata mata rai ko menene? Me take yi tare da su Baba Usman? Me suke ce mata? Is she right? Janyo ta zuwa jikinsa ya soma batan bayanta a hankali, zuciyarsa tana harbawa, ya tabbatar akwai wani abin da suke shiryawa tare da Kairiya. Kuma yanzu ne suke so su yi trapping nata tun ita bata san asalin halayyarsu ba. Me ke shirin tasowa kuma? Bai hana ta kukanta ba sai da ta mai isar ta, sannan ya kwantar da ita. Kawai ya bar ɗakin, nan kuwa hankalinsa yana kan wacce yarinyar da ya bi bayan yan keke napep ya ga sun kai ta unguwar shiyar fada cikin tsohon guest house ɗin mai martaba da yake ƙarƙashin kulawar Baba Usman a yanzu. Mecece alaƙar da ke tsakanin Baba Usman da Kairiya? Me yasa kuma ya sanya aka ɗauke da matar mutane zuwa shiyar fada dan ya tabbatar cewa shi ne ya sanya aka ɗauke ta? To amma ina Hafsat ta je? Me ta je a wannan gidan? Kai tsaye part ɗin Bahar ya nufa dan ya san a ƙa'ida yau aka ce za ta tare a gidansa. Ko da ya je bincika, Bahar bata nan. Direba da suka fita a tare ya tambaya da ita, inda ya tabbatar masa da cewa ga unguwan da ya kai ta, kuma ta ce ƙarfe 6 ya koma ya ɗauke ta. Ya je an ce ta fita tun yamma bata dawo ba. Ya jira har bayan magrib bata dawo ba. Wanne ya sanya ya taho a tunaninsa ko ta koma gida ne. Kai tsaye gidan Hamadu ya nufa, inda ya je tarar da baba mai gadi dan tuni ya dawo aikinsa a gidan. Sai da ya waiga baya baya ya ga babu kowa, sannan ya ce, "Ka shiga ciki baba, don Allah ka sanar wai Hafsat ta fito in ji mijinta za su je gida." Jin wannan saƙon ya tilasta Momi fitowa daga cikin gidan, ta zo suka gaisa da Hamud, inda kallo ɗaya mata kirjinsa ya doka da kamanceceniyar da ke tsakaninta da Kairiya. Gaida ita ya sannan ya sake maimaita abin da ya sanar wa baba mai gadi. Da mamaki ta ce tana kallon sa. "Hafsat a can ta bar wayarta, kuma ƙarfe 6 ta ce min za ta dawo. Ban san inda ta tafi ba, ban kuma san me ya tsare ta a inda ta je ba. Ni kaina na shiga damuwa sosai." Nisa yayi sannan ya ce, "Ba damuwa, na gode sosai. Ina ga ta yi yamma ne ta wuce gida." Cikin rashin kuzari ta ce, "Zai iya yiwuwa hakan ne, zai kuma iya yiwuwa wani abin ne. Kuma menene dai, I will keep you updated idan ta zo, idan ma bata zo din ba." Godiya ya mata amma bai karɓi lambar wayarta ba. A hanzarce juya shi shiyar fada ba tare da wani tunani na biyu ba. Ko shakka baya wannan matar Hafsat ce. She can go to any extent akan abin da take so. Ya iyakar tunanin da zai yi akan ta ya gagara ganewa take wa aiki a kansa. Kuma menene wannan al'amarin tabbas babba ne a wurinta, in dai har za ta iya amfani da wannan hanyar mai cike da hatsarin gaske wurin cimma burinta. Yana shiga gida ya kira masu gadin gabaki ɗayan masu kula da shuke-shuken furannin gidan. Gaba ɗayan su wayoyin hannunsu ya fara karɓa, sannan ya ce yana kallon mai gadin. "It has been long I came here, show me in." Ranka daɗe, duk da ci ga kuma ƙura, ba shiga ake ba. Kallon masifa wurga masa kafin ya ce, "My friend, will you do just as I say?" Gyara zama rigar jikinsa yana rawa, sannan ya shiga gaban. Hamud ya bi shi a baya. Ko ina sai da suka shiga bai ganta ba. Rike bakin sa sannan ya juya da zummar barin gidan, amma me freezer da ke gefensa sai ta soma motsi. Kallon mai gadi da ya gama cewa gidan duk datti ko ina fes fes, ya ce, "Ba ni ruwa a wannan freezer din na sha." Cikin mai gadi yana rawa ya kuma cewa, "Ai ba su amfani da ita yallaɓai, sai dai wancan fridge ɗin."
Hannu ya kai zai buɗe dan ya ganta a kunne, amma sai mai gadi ya azamar riƙo hannunsa. Ɗagowa ya suka kalli juna, jikin mai gadi duk yanayin da yake mazari hakan bai ba shi damar sakin hannun ba. Jijiyar mai gadi ta wuya mai taken mu kwana lafiya Hamud ya kalla, sannan ya wani malalacin murmushi, sai kuma ya daddage kai mata wani lafiyayyen sara da gefen hannunsa. A take agun mai gadin ya zube a sume, shi ko ya buɗe deep freezer ɗin har lokacin bata daina motsi ba. Da sauri ya ja baya ganin mutum. Ga dakakken yaji an barbaɗa a ko'ina na kanshi, yana buɗewa sanyin ƙanƙarewa da ta tare da tashin hayaƙin ya ji ya daki hancinsa, abin da ya saurin sanya shi atishawa. Sai da ya matsa sosai sannan ya kuma duba, tabbas yarinyar ɗazu ce. Ko kuma mata zai ce, bai gane komai ba sai kayan jikinta. Da azama ya cicciɓo ta ya ɗaure hannunta da ƙafafuwanta haɗe, an kuma tura mata wani abu a baki. Abin bakin nata ya soma zarewa kafin take ta soma atishawa tana ruwan ƙwalla, sannan ya warware hannunta da ƙafa. Bai ɓata lokaci bai bar gidan. Baya ya saka ta a mota. Abin da ya bashi mamaki shine da yawa daga cikin yaran da ya wurga wayoyinsu a mota ba sa nan, sun gudu kenan ko menene. Asibiti ne fara ita yana ƙare mata kallo. Ko shakka ba yayi yanayin da zuciya suke bugawa akan Hafsat, ya san yanzu kam ita ce. To me ya kai ta? Me nata na zuwan ta wannan matakin? Sanda suka kai ta suka isa asibiti ta ma fita a hayyacinta, kafafunta ya kalla da hannayenta, a take ƙara tabbatar da zarginsa akan Hafsat ce. Da ke private hospital ne sun masa farin sani aka yi sanya da shi suka shiga ba ta taimakon gaggawa. Gabaki ɗaya sanyin ƙanƙara ya gama da lafiyarta. Ta kwashe sama da sa'o'i 4 a cikin freezer mai azabar sanyi. Ga zafin yajin barkono, mamaki ne yadda ake ta yaga kayan da ke jikinta da almakashi, sai yagawa ake ba sa ƙarewa. Lalle yarinyar nan bata da hankali, me ya kai ta haka? Haka dai har ta dawo daga ita sai pant da bra a jikinta. Kallon jikinta yana yamutsa fuska kafin ya ce, to a nan za mu tsaya, sai ku biyo.